الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To mun dawo, bari mu ɗora akan inda muka tsaya. Mala Allah ya rahama yana cewa: summa su'ul hifzi, summa su ya ce summa su'ul hifzi in kana laziman fa huwa shadhu ala ra'in. Ashadh mun yi bayanin sa a can baya, malam ya faɗa, shine mukhalafatu thiqa liman huwa awthaqu minhu ko liman huwa aula minhu. Thiqa ya saba wanda ya fi shi, ko dai suka fi shi yawa ko wanda ya fi shi hadda. Wannan hadithin shad ne. To sai malam ya ƙara kawo mana wani tarifin shad, ya ce su'ul hifz, wanda yana ɗaya daga cikin wanda malam bai faɗe shi ba a can baya. Yace su'ul hifzi, wato haddar mutum ta zamanto tana da matsala, in kana laziman. Kala biyu ne. Da can mutum yana da ƙarfin hadda da ƙarfin komai da ƙarfin komai, ko lokacin yana saurayinsa, lokacin watakila bai aure nauyi ya zo masa ba, lokacin rigingimin rayuwa ba su zo ba, lafiyarsa kalau, zai zamanto haddarsa tana da ƙarfi, sai samu matsalar hadda. A ga wannan daban ne. Amma wanda dama can asali yana da ɗan raunin hadda, yana da matsala a haddasa tun asalinsa haka yake, ba wai matsalar rayuwa ce ta janyo ba. Shine malam ya ce in kana laziman, in wannan matsalar ta haddar tasa in ya zamanto dama can haka yake, kuma ba zai iya wannan ba abin da zai ɗauke wannan abun, fa huwa shadhu ala ra'ayin, shine alhadithu shadhu a bisa ra'ayin waɗansu malamai. Ko da haka shadh yana da tarifi guda biyu: mukhalafatu thiqa liman huwa aula minhu, thiqa ya saba wanda ya fi shi cancanta, ko kuma sayyi'ul riwayatu sayyi'ul hifz, riwayatu sayyi'ul hifz, riwayatu sayyi'ul hifz, wanda ya zamanto sayyi'ul hifz ne in ya ruwaito hadisi, wannan hadithin nasa shadhun ne ala ra'ayin. Saboda hakan ka karanta wannan littafin an ce maka ashadhu shine wanda ya zamanto sayyi'ul hifz ya ruwaito hadisi, to wannan daidai ne bisa ra'ayin waɗansu malamai, amma ba shi ba ne ra'ayi wanda ya zamanto mafi shahara. Au qari'an, ko haddar, wato haddar tasa ta samu matsala ne bayan wani lokaci, bayan wani dalili, bayan wani dalili ko tsufa. Yawanci mutum yakan kai ya tsufa, wannan tsufan nasa sai haddasa sai ta ragu. Wani kuma daga cikin malaman hadisin za a ga cewa bayan gidansa ya ƙone sai ya samu matsalar hadda, ba komai nasa ya tafi, sai ya samu matsalar hadda. Ibn Hazmi ne yana bayani ɗaya daga cikin littattafansa, ya ce akwai wani malamin su da ya sani, malami ne na wato na faɗa ko ina, sai ya shiga teku daga wani ƙasar zuwa wata ƙasar, wani garin zuwa wani garin. To wannan wato murɗawa igiyar ruwa da kuma matsalolin teku ya zama ya manta komai komai komai. Saboda haka daga farko ya fara alifin ba. Wannan yana da muhimmanci mutum ya sani, saboda ɗan adam ba komai ba ne a wajen Allah, ba komai ba ne. Lokaci dai sai Allah ya ce na karɓa addinin. To kaga irin wannan idan ya zamanto bayan wata matsala ce ta same shi, ko matsalar ta girma ce, ko kuma matsalar ta matsalar rayuwa, irin wannan, to shi ba a kiran hadithinsa ashazu, sai ake kiran hadithinsa al-mukhtalitu. Saboda idan da ka ruwaito hadisansa za ga masu kyau, to amma ƙarshen rayuwarsa ko kuma bayan wannan abin ya faru, daga wannan lokacin sai a yi maka iyaka. Shi yasa kana karanta tarjaman malaman hadisi ko a ce ikhtalata bi akhara, wani baya ya samu matsalar ikhtilati ƙarshen rayuwarsa.
Ko kuma ikhtalata ba'da an huriqat kutubu, bayan littattafansa sun ƙone ya zamanto ya samu, kuma wani ya yi riwaya ne a wajensa bayan littattafansa sun ƙone, ko kuma bayan ya fara samun wannan ikhtilatin. To saboda haka ya zaka yi kenan? Duk hadisansa da'ifai ne? A'a, wanda ya riwaya a wajensa kafin wannan lokacin sai a ci ya yi riwaya ne a wajensa karɓaɓɓe ne, bayan nan hadisansa akwai matsala. Wani kuma daga wani gari ne ya tashi zuwa wani gari, to daga nan aka samu matsalar, ko dai ya manta littattafansa, dama dabta kitabin ne da shi, sai ya bar littattafan nasa sai ya dawo wani gari. To duk wanda ya riwaya a wajensa a wani garin, kamar irin su Ismail ibn Abi Ayyash, a ce wanda ya riwaya a wajensa a gari kaza to hadisansa da'ifai ne, amma wanda suka yi riwaya a wajensa a gari kaza hadisansa karɓaɓɓu ne. Shine ya ce fari'an din wani dalili ne ya janyo haddata su ta samu matsala, ba laziman ba ne. Su ne bambancin. Hadisinsa sunansa al-mukhtalit. Al-hadith wanda yake mukhtalit, hadisinsa da'ifi ne ko ba da'ifi ba ne? Hadisinsa da'ifi ne ko ba da'ifi ba ne? Na'am. Kafin ya samu ikhtilati hadisinsa da'ifi ne, bayan ikhtilati hadisinsa ba za a karɓa ba. Shine malamai. Saboda kar mutum ya rinka hukunci gaba da haka. Wa man tubi'a wa mata tubi'a sayyi'ul hifzi bi mu'tabari, wa mata tubi'a sayyi'ul hifzi na ɗaya. Bi mu'tabarin wa kadhal masturu na biyu. Malam ya ce na uku, wal mursalu wal mudallasu, wal mudallasu. Wa mata tubi'a, idan aka samu mutaba'a, idan aka samu mutaba'a ga sayyul hifzi, wala sayyul hifzin, wala sayyul hifzin a ciki bari'a, wanne ake nufi a ciki mana? An fahimci ma'anar mutaba'ar ko? Kun tuna mutaba'a mun yi a can baya? Mutaba'a shine me? A samu, a ba shawahid ba ne wala. A samu wata riwayar ta zo ta wata hanyar daban, ba ta hanyar shi wannan ba, ba ta shi wanda kake magana a kansa ba. Mun samu gashi nan muna da isnadi yanzu, muna da isnadi. Cikin wannan isnadin akwai sayyul hifzi, a kuma matanin namu. Sai muka ƙara samun wani isnadin daban, babu sayyul hifzi a ciki. Shi ne ya ce wani sayyul hifzi laziman ko tsari'an? Saboda me? Saboda me ya zamanto tsari'an nan ba laziman ba? Ba da me yasa kana tsari'an din ba laziman din ba?
Saboda ba koyaushe yake yi.
Saboda a da sun an tabbatar da haddasa a baya.
Kai wanda aka tabbatar da haddasa ana karɓa hadisansa wanda bai samu ikhtilafi ba. Ko da haka baka da matsala da shi. Laziman ake yi ko shi mukhtalifin dubiyan ake yi. Sayyul hifz wanda ya zamanto laziman din haddasa ba ta da kyau laziman din, ko kuma wanda ya samu ikhtilafi bayan ikhtilafi aka yi ruwaya a wajensa, to duk gaba ɗaya wannan inda ba bambance maka ba biyan ake nufi inda sunan su ko lazim din ne ko tsare, duk gaba ɗayan sun aka samu cewa tubi'a an samu mutaba'a wata riwaya, wato wani hanyar daban ba wannan ba. To sai zaman to in wannan hanyar ba sai mu ɗau wannan hanyar ba mu ƙyale wannan hanyar, ko malamai ba haka ba ne? Haka ne ko ba haka ba ne?
Tunda wannan hanyar ga wata hanyar nan muna yi, to me yasa za mu damu kanmu ga sayyul hifz? Abin da ake nufi a nan shine idan ya zamanto kana da sayyul hifz a nan, nan sai ya zamanto kana da mastur. Me mastur? Majhulul hali. Barakallahu. Majhulul hali. Hadisin sa za a karɓa ko ba za a karɓa ba? Ba za a karɓa ba. Ba za a karɓa ba, mun faɗa a can baya. Ba za a karɓa ba. Sai zamanto wannan ba za a karɓa ba, wannan ba za a karɓa ba. To sai zamanto kaga wannan ba sayyul hifzi ba ne, dan uwan wannan. Wata hanyar ce daban, sayyul hifzi ne wannan, wannan mastur ne. To amma kuma gaba ɗaya hadisan wannan ya karfafi wannan, wannan ya karfafi wannan, shine mutaba'a da muka samu. Wa mata tubi as-sayyul hifzi wa kadhal mastur, haka shi ma al-mastur sai ya samu mutaba'a. Mastur ya ruwaito hadisi sai ya samu mutaba'a sayyul hifzi. Wal mursal, hadisi ne mursal, mun san ba za mu karɓa ba, sai muka samu mutaba'a na wani hadisin muttasili amma akwai sayyul hifzi a ciki, muttasili amma akwai majhulul hali a ciki. An gane? An gane? To sai ya zamanto mun samu wannan, sai aka samu mutaba'a. Ko almudallas, almudallas dama shakka muke ko, sai ya zamanto ya samu mutaba'ar sayyul hifzi. Shine malai ya ce sara hadithuhum hasanan la li zati. Hadisin ya zamanto hasan, hasan la li zati, ba hasanun li zatihi ba. A'a, hasanun li zatihi mun ce shi da kansa ya isa, amma hasanun ne li ghairihi la li zatihi bal bil majmu', shine hasanun li ghairihi. Abin da yasa ya zama hasan saboda zuwan wannan, la li zatihi li ghairihi. Saboda haka hadisai da muke karɓa al-maqbul guda nawa ne yanzu? Guda nawa? Guda nawa? Huɗu. Wanne? Sahihul li zatihi, sahihul li ghairihi, hasanun li zatihi, hasanun li ghairihi. Wannan shi hasanun li ghairihi. Yace hasanan la li zatihi bal bil majmu', manufa da ƙara haɗa hanyoyi ka ƙara samun koyaushe. Hadisi mursal ba karɓaɓɓe ba ne, amma ka samu hadisi mastur ya mar mutaba'a, za ka karɓi wannan hadisi. Hadisi mudallas yawa hadisi mursal, za ka karɓi wannan hadisin, shikenan sai ya tashi. Amma ba zai zamanto hasanun li zatihi ba, sai ya zamanto hasanun li ghairihi. Idan za a ce ka jera, wanne ne fi ƙarfi? Sannan kuma hasanun. Saboda haka idan ka samu hadisi hasanun li zatihi ya zamanto ya faɗa abu, sahihun li zati ya faɗa, ne zaka fara gabatarwa. Idan ka samu mai littafi yana fitar da hadisi sahihun li zatihi, yana kuma fitar da hasanun sahihun li ghairihi, yana kuma fitar da hasanun li zatihi, ka kuma wanda yake fitar da hasanun sahihun li zatihi har izuwa hasanun li ghairihi, wanne ne fi ƙarfi a cikin littattafan? Na farko da na faɗa, na farko da. To shine bambancin Bukhari da Muslim da kuma raguwar su. Ba sa fitar da hadisin hasanun li ghairihi, babu shi a cikin Bukhari da Muslim. An gane? Amma za ka same shi a cikin Tirmidhi, za ka same shi a cikin Nasa'i, za ka same shi a cikin Ibn Majah, za ka same shi a cikin Abu Dawud. Dalilin da yasa kenan ba za su iya kamo waɗannan. Kuma a cikin Ibn Majah, wanda shine zuwa ƙarshe, ya fi su yawa, ya fi wanda yake cikin Sunanin Nasa'i yawa, ya fi kuma wanda yake cikin Abu Dawud yawa. An gane? An gane? Wannan shine.